Al'ummar Nijar maza da mata, salamu alaikum. Al'ummar Nijar, kuna tare da Malam Sumaila Amadu. Ina muku fatan alheri. Wato al'ummar Nijar, godiya ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Godiya zuwa ga Allah da ya halicce mu da manzan tsarki Muhammadu Rasulullahi. Wato 'yan Nijar, zanga-zanga a Najeriya wa. Zanga-zanga a Najeriya bisa kan matsaloli na rayuwa na yau da gobe. Zanga-zanga a Senegal. To ina magana takunkumi kuma? Ina magana kama mu hari? Ina magana cewar a'a, mu ne za mu wahala ko kuma mu ne za a wargaza? Allah ya gwada ikon shi a nan. Allah ya gwada ikon shi a nan. Ina ministan harkokin waje na Najeriya? Ina Bola Tinubu? Ina Watara? Ina mai kan ɗan ruwa shine Macron? Zanga-zanga a Najeriya, al'ummar Najeriya sun kiya, al'ummar Najeriya sun huto, sun nuna hushinsu na rayuwa na yau da gobe. Mu masu takunkumi muna nan a zamne. To don haka a nan wurin sharin bishiya ne zai koma bisa doranta. Ministan harkokin waje na Najeriya, da kai da Bola Tinubu da Alassane Ouattara, yau da abin da yake faruwa a cikin al'umman Afirka, yau da abin da yake faruwa a cikin ƙasashenmu na Afirka ta Yamma, wato ku ne dalili. Yanzu sai ku karɓi sakamako. Lokaci ne da za ku karɓi sakamako irin abubuwan da kuka haɗu da ku da ƙasashen Turawa kuke mumu. Sakamako za ku amsa, saboda Allah baya barci, Allah ya hana zalunci. Babu yadda za a yi, babu wani hankali wanda zai ce a kuna matsayin jagorori na ƙasashen Afirka, musamman ƙasa kamar Najeriya, ku manta da al'ummarku, ku manta da halin da al'ummarku take ciki, ku zo ku dogara da cewar a ƙasarmu an yi juyin mulki, shikenan tunda an yi juyin mulki ta zama ba ƙasa ba. Wato in kun mance, lokaci yayi da za a tuna muku. A nan wurin ku koma ku zamna ku yi lissafi ku gani irin abin da yake faruwa yau. Ku je ku zamna ku gani, ku ga irin halin da yau kuka shiga da kuma halin da al'ummar ku take ciki. Na yi imani ba ku iya gyara komai. Dama ba ku zo da niyyar gyara ba, kuma za ku gane kun yi kuskure. Kun yi kuskuren da ku ba za ku iya gyara shi ba. Kun yi kuskuren da ba mamaki, ba mamaki ku rasa mulkinku. Kuma kun yi kuskure na cewar da ku da zaman lahiya, wato shugabannin Najeriya ina ganin fa kun raba hanya da shi. Babu wani hankali ko wani lissahi na mai mulki yau a ce tsakaninmu mu Nijar da mu da Najeriya, saboda ƙungiya CEDEAO, ƙungiya a ce za su sa hannu a roga mu ƙasa, saboda kuna bin wasu wanda yake ba su da tunani, ba su da hankali, ba su da imani, su ne horon shi Turai. Ga Macron can shi ma ya shiga uku. Macron shi ma ya shiga uku, ya kwashi 'yan horon shi ya kai Ukraine. Putin ya murje su, Putin ya halakar da su, ya kai su ta hanyar munahuci, wai da sunan migina, kamar yadda suka kamo mu soja a nan da sunan wai yaƙi da ta'addanci. Irin wannan yaudara ce. To ya je inda ba a yaudara, shi ma ya shiga uku. Macky Sall ya shiga uku. Uban iya shari gaba ɗaya na yankin Afirka shine Alassane Ouattara, shi ma ya jira, ya jira, tashi tana zuwa. Al'ummar Najeriya, magana ku yi yunwa ko ku yi talauci ƙarya ce. Maganar mu mu wahala ko mu yi yunwa ƙarya ce. Mu nan babban sharin mu horon shi.
Sharin ku, shugabanninku su ne ba su kula da abin da kuke ciki ba. Haka kurin saboda an kawo wata ƙungiya an girka mai sunan sai da yawo, an ba shugabanninku na Najeriya jagorancinta, suka mance da cewar ƙasa ce suke mulki, suka mance da cewar al'umma ce suke mulki, wai suke bin lungu-lungu da wanda suka yi kowa iya shari na yankin Afirka, shugabannin Abrikos, ake so dole sai an tarwatsa mu. Ku sa a kan ku al'ummar Najeriya, idan matsala ta same mu sai ta same ku, idan matsala ta same ku sai ta same mu. Ku ɗauki misalin Boko Haram, daga ina aka faro ta? An faro ta daga Najeriya. Ta shahe mu ko bata shahe mu ba? Ku duba matsala ta rashin tsaro, daga Mali ta taso ta shahe mu. Shekara fiye da 10 a kashe mu farar hula, a kashe mu soji, a kashe muku al'umma a kasuwa, a kashe muku a masallaci, a kashe muku a gonaki. Yau wai muka samu waɗansu wanda suke jagorancin wata ƙungiya wai suka mance da wannan saboda ba 'ya'yansu ba ne ake kashewa. A sace 'yan kai amarya, a sace 'yan makaranta a Najeriya. Ministan tsaron Najeriya da shugaban Najeriya, wannan ba matsala ba ce ba. To shikenan, ga ƙarin kuɗin masara nan zai tafi da ku ai. Ƙarin kuɗin masara zai tafi da ku. Juyin juya hali ne, haka ne, sanadi ne. Shugaban Masar mai sai da legim ya kada shi. Kuɗin tiyan masara zai tafi da mulkin ku da yarda Allah. To don haka a nan wurin, a matsayinmu na 'yan ƙasa 'yan Nijar masu takunkumi, a matsayinmu na 'yan ƙasa wanda aka so matsuwa ta samu mu durkushe, shine muke ma Allah godiya a yau. Kuma al'ummarmu na Najeriya, wato daman ma shi zalunci Allah ne ya ce kar a yi. Muna goyon bayan wannan zanga-zanga da kuke yi na cewa dole dole sai rayuwarku ta sake. Muna goya ma zanga-zanga ku baya na cewar sai kun samu mulki na gari. Wannan shine ɗiyauci, wannan shine sanin mutunci, wannan shine sanin darajar ɗa kowane iri. Dole jagora in bai iya ya bari. Tsaro, kare lahiyar dukiya al'umma, ci da al'umma, wannan ya zama wajibi a kowane mulki. So suka yi a nan wurin abin ya faru a nan. Wahala ko yunwa ko talauci ya sa mu tashi, shikenan mu rikita ƙasarmu ko mu watsa ƙasarmu. Sai suka mance ku, suke kallon matsalarmu. To yanzu sai su je Faranshi ta hudda su, sai su je Faranshi ta hudda su, Bola Tinubu a taye Faranshi kuma a nemo mahuta mu gani. Amma ko ka tahi, al'ummar Najeriya suna jiran ku. Ko ka je Ouattara a nuna ma mahuta a nan wurin. Al'umma, ina muku wata alheri. Allah Ubangiji ya hudda mu daga sanyi lahiya. Allah kare ƙasashenmu. Allah Ubangiji ya ba mu shugabanci na gari. Ya Rabbi, ya Ubangijinmu Allah. Albarka Muhammadu Rasulullahi.